Ma daga yau ban dinga taya ku aiki a kicin. Ke da kanki. To ba gashi ina yi ba? Gaskiya da kan mun ji daɗi. To wani kun tsaya kuna kallo na? Ke ma sanda aiki.
Guda annabi dan tsumman nan da nake wanke ma hajiya mota. Ni wa kai, gidan nan ba yara balle tana ce sun ɗauke min tsumman nan. Ko kuma iska ce ta ɗauka, oho.
Amma mai gadi na kwana? Baba mai gadi da kai nike yi ina kwana?
Na'am.
An tashi lafiya?
Lafiya lau hajiya.
Na neme ka a bakin gate ban ganka ba. Na ce dai bari in duba baya na san kana nan ba.
Hajiya, abin da yasa na dawo ta nan. Wallahi na ga lokacin fitanki ya kusa ne. Shi ya sanya na zo in ɗauki tsumman nan in wanke miki mota don ba na son a samu matsalan fita rashin wankin motar nan hajiya.
A'a, ni fa ka daina ce min hajiya, ni suna na Fauziya, hajiya na nan a falo.
Na'am.
Kuma ai baka ci abinci ba. Ka karya ba, ga abinci ka ci, kuma bakin wanta mota ka bar shi. Ba ruwanka da wanke mota, zan nema masu wanke mota duk safe su dinga wankewa.
Na'am.
Kai dai yanzu zo na ka ci abincin ka. Karɓa mana masu mai gashi. Zo na ka ci abinci ban da ɗaukan bokiti ka bar shi.
Shi kenan hajiya. Ni wallahi talla abu yana bani mamaki. Yau ɗin nan hada wata kankame mai kula haka mu. Nan fa kwanakin baya ba zan taɓa manta ba, nan wani almajiri ya je gararin masa gari bai masa daɗi ba. Ya zo ya zauna gefen katangan nan, ca aka yi a bakin aiki na na ƙara barin wani mutum ya zauna a nan. Yau kuma hada kira na, eh baba mai gadi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hajiya barka ne.
Barka ka dai. Na sa ka ne haka a cikin rana.
A ranar kullum cikin ta muke gida zane.
Nan unguwan kake?
Nan nake ga gidanmu nan ba nisa daga nan.
Allah sarki. Yaron kirki kuwa. To da Allah in ba za ka damu ba ina son wata 'yar magana da kai ne.
Hajiya magana kuma? Hope da lafiya.
A'a, kakka ji komai ba komai.
Okay.
Da farko ma dai ya sunan ka?
Hajiya lafiya tambayin suna ne.
Ba komai kakka ji komai. Feel free ba komai.
Okay. Suna na Saddam.
Saddam. What a sweet and nice name.
Thank you.
Sannan.
Na gode.
To da Allah lambar ka nake so ka ɗan bani ko saboda ka ga nan bakin hanya ne ba na son cika ka da surutu sai in kira ka sai in maka maganar da nake so in maka ka ji.
Namban waya Hajiya? Kuma kin ce babu komai da farko.
Ba komai kakka ji komai.
Okay. Bara na baki.
To shi ke.
090.
Da Allah. Ga wannan ko kati ka ɗan sa a waya ko?
Hajiya duka wannan?
Duka ba komai.
To na gode Hajiya.
Yauwa. To sai na kira ka ko?
Na saka na gode.
Huta gajiya.
Thank you.
Sunan ko ya dace da shi wallahi.
Amma na yi mamaki tun shekaran jiya da kika bar nan baki dawo ba.
Kalau wallahi dokta, na tsaya yin wasu ayyuka ne shi yasa ban samu zuwa ba. Ya jikin bawan Allah nan?
A ba wani abu. Wallahi jiki dai yayi sauƙi kuma gashi mun sallame shi.
Kun sallame shi fa kace doctor.
Yes, of course.
Amma ya za a sallame shi ba a sanar da ni ba ko kuma ka kira ni a waya ka ga za a sallame shi?
Turan da kika kawo mara lafiya baki sake dawowa ba. Kuma na yi ƙoƙarin karɓar address ɗinki da number ki baki bani ba.
Okay, I'm sorry doctor. Yi haƙuri. Amma ya gaya maka address ɗin shi ko kuma ya gaya maka inda zan same shi?
Ni bai gaya min ba.
Bai kuma gaya maka wani abu ba da zai isa in tracing ɗin shi in je in neme shi?
Eh to, ya dai ce mun sunansa Saddam kuma shi sana'arsa black market ne.
Black market. Na ina? Black market ɗin ina?
Oho,
Oh my God.
ya dai ce ɗan garin nan ne. So ya wani na sani kenan kawai.
To shi kenan. Ba matsala doctor, na gode.
Hello?
Lafiya kuwa kwana biyu? Kake neman ka hana ni bacci? Wallahi kuwa. To ai ko na rintsa idon bana ganin kowa sai kai baby. A'a, gaskiya abin da kake min bana so. Kai jiya baka ga five missed calls ba? A baka duba wayarka ba. Gaya min ko dai wata na son ta ɗauke min hankalinka ne, baby. Yawwa. Ka tausaya min baby, dan Allah. Kai. Wallahi ina magana da kai har wata annashuwa nake samu. Wallahi kuwa. Lafiya kake son ka hana ni bacci tun jiya?
Hajiya, za ni unguwa.
To da Allah ɗan riƙe wayar kaji, zan dawo. Na za ki?
Eh, cikin gari za ni, wani abu zan je nemi. Kuma ba zan dawo da wuri ba, zan iya kaiwa yamma ban dawo.
Ok, ba damuwa. A yarinya ce, a kishi kake da Allah, yarinya ce take min magana za ta fita. Eh, to ka san kai ma ɗiyarka ce. To da gaske? Zan fa sa ido don Allah ka kai min abin da kake min, zan sa ido yau. To shi kenan. Sai na ji ka.
Jarabtar so, jarabtar so, soyayya, soyayya. Jarabtar so, soyayya, soyayya. Ita ba ta ganin girman iyaye, kunyar idan ta ta tsiyaye, in ka gane ta ba ta maye, sannan ba ta bin ƙawaye. Rajiya ba ta da kunya. Jarabtar so, jarabtar so, soyayya, soyayya. Jarabtar so, soyayya, soyayya. Diyar hajiya ta shiga tarko, soyayya take ta roƙo, ta cigiya ta ba da saƙo, kamar mai bara da ƙoƙo. Ita ko hajiya 'yar bushasha, ƙaramar zuciya akwai gare ta. Ta girma ta ƙi dai na huta, har a gari an san zubinta, ba kunyar yin karanta, ta biya 'ya'yan cikinta. Jarabtar soyayya. Jarabtar so, jarabtar so, soyayya, soyayya. Jarabtar so, soyayya, soyayya.
Iyaye kunyar idan ta tasiyaye, in ka gane ta ba ta maye, sannan ba ta bin kawaye. Rajiya ba ta da kunya, gun yara har manya. Eh, ah, eh. Ita ko hajiya 'yar bushasha, ƙaramar zuciya akwai gare ta. Ta girma ta ƙi dai na huta, har a gari an san zubinta, ba kunyar yin karanta, ta biya ya.
Anti Fauziya, yaya haka? Ya na ganki haka, me ya faru? Ya za ki ce min ba komai? Tun da muke da ke cikin gidan ba taɓa ganin ki cikin wannan yanayin ba. Me ke faruwa? Ki mun magana.
Ba wani abu ne kawai, akwai wanda na je nema ne ban gan shi ba, wani abu ya faru ba wanda na faɗa ma. Na je neman shi ban gan shi ba, ba inda ban bi ba, duk black market ɗin garin nan na bi tun safe, abin da nake ta kenan ban gan shi ba, ban san ya zan yi. Kuma ya zama dole in neme shi. Dole in ba shi haƙuri, ban san ina zan gan shi ba.
To, abin da yake damu ki kenan. To ki fidda wannan zancen a ranki, in Allah ya da za mu neme shi mu gan shi kuma mu ba shi haƙuri a wuce na.
Ba za ki gane ba.
Haba, kar ki damu, ke dai kawai fidda maganan a ranki, za mu neme shi mu gan shi kuma mu ci ba shi haƙuri a wuce na.
Allah ya sa a gan shi.
Za ma gan shi insha Allah.
Allah ba abinci?
Na riƙe an girki.
Dama ke ce kika aika a kira ni? Wai me matsalan ki? Me yasa ke ta bibiya ta ne? Na baro can sai kin sake biyo ni gida? Akan me?
Sadam kenan. Na san kana fushi da ni ko? Na san ban kyauta maka ba, amma kai haƙuri.
Haƙuri na me kike bani? Me ma kika mun da ke ba haƙuri? Akan me? Babu abin da kika mun dan ba abin da ya haɗa ni da ke. So haƙuri na me kuma?
Ka manta da duk abin da ya faru ba.
Ba zan taɓa manta da komai ba da duk wani abu da ya faru. Muddin ba halin kika canza ba.
Sadam, tsaya mana. Haba mana Sadam, wallahi na canza. Kai haka ka san na da? Dan Allah Sadam, kai haƙuri ya wuce.
Okay, na ji. Me matsalan ki? Ina sauraron ki.
Ka sa na ji kunya. Kawai ba wani abu ne fa, so nake mu fita mu je mu ɗan shakata mu huta, shikenan fa.
Bari za ki faɗa wa kenan. Zan tafi abu.
A'a, tsaya mana, ka tsaya ka ji. Haba mana Sadam, ya haƙuri, wallahi ba wani abu ba ne ba. Kawai mu ɗan fita ne fa.
Ba ni da wannan lokacin. Idan dai kina da wani abu ki faɗa.
Ka daina min haka dan Allah. Kai haƙuri, ba wani abu ba ne ba fa, kawai zama za mu yi mu hira mu ɗan sha iska, shikenan, ba wani abu ba ne. Ya haƙuri.
Okay. Idan an yi haka shikenan?
Shikenan.
Yawwa, ya Hajiya, assalamu alaikum.
Alhaji Badamasi, ashe ba na hana ka zuwa gidan nan da irin makamantan wannan maganganun ba.
Hajiya, dole in shigo wannan gidan fa. Dole in shigo wannan gidan, Hajiya. Hakki biya min buƙata na. Hakki biya ni haƙƙina. Ba wani abu ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni shine ki biya ni haƙƙina. In dan ko ba ki biya ni haƙƙina ba, to wallahi na dinga shiga gidan nan kenan har abada. Kuma ba inda zaki da ni.
Alhaji Badamasi, in ka lura da yanzu na fito kuma fita zan yi. Dan ina da dinan da nake son in attending. Don haka ban da lokacinka. Don ba zan iya tsaya in ji dogayen surutai ba.
Hajiya, baki da lokaci na a yau. Baki da lokaci na a yau.
Kai ne za ka shigo cikin gidana da magrib ɗin nan, ka zo kana ɗaga mun murya sama da tawa? Lallai Alhaji Badamasi, na lura da cewa kai butuli ne.
Hajiya, ai ke ce butulu. Da ce ke ba butuluwa ba ce, ai da kin biya mun buƙata na, da kin bani haƙina. Kina bani haƙina ba za ki ƙara gani na a gidanki ba. Kuma wallahi dan kin ki, kotu za ta raba ni da ke.
Me yasa ba za ka kai ƙara kotun ba? Kaga idan ka kai ƙara kotu, a nan ne za ka tabbatar ma kuma ka nuna wa duniya cewa kai ka kashe yayanka don ka mallaki dukiyan shi.
Ni na kashe yayana.
Ka ɗauka ban sani ba ne? Bismillah. Ƙofar kotu a buɗe take. Sai na ji kira.
Za mu haɗu.
Shikenan. Kuma je na direba.
Za mu haɗu. Hajiya. Za mu haɗu.
Hajiya, aka yi kika shiru?
A komai, Fauzi.
Yau ba chatting, ba game, ba waya. Ni ba na san ki da waya. Ko baki kuma ba za ki waya a gidan nan.
Haka kawai nake jin da in huta.
Ya Hajiya, ni fa na san halin ki.
A'a, ba komai.
Gaya min da Allah.
A'a, ba komai.
Yau Hajiya, dama ina so in tambaye ki. Wannan mutumin nan da ke zuwa gidan nan kullum in ya zo sai kun yi hayaniya da shi, kun yi faɗa da shi. Waye shi?
Fauziya kenan. Kina nufin Alhaji Badamasi? Alhaji Badamasi ƙani yake ga wani abokin kasuwanci na marigayi.
A to, shi ne alaƙan ki da shi da kullum yake zuwa na gidan?
A mun yi yarjejeniya akan cewa zan mallaka mishi dukiyan yayan shi. To amma daga baya sai wani dalili ya hana. Don kaɗan ya rage in shiga ruwa da wando.
A to, ba dukiyar ɗan uwan shi ba ne Hajiya, a bashi mana. Ni fa Hajiya tsoron mutumin nan nake. Ke kin ga zubin shi, kullum ya zo gidan nan bai da wani aiki sai tashin hankali. Muna zaune lafiya a gidan nan, amma duk da zai shigo gidan nan sai an yi tashin hankali. Ni fa bana jin daɗi, tsoron shi nake ji. Ki tattara dukiyar ɗan uwan shi ki bashi.
Tabbas Fauziya, dukiyan ɗan uwan shi ne. Saboda Alhaji Badamasi da kike gani shine sanadiyan rasuwan yayan shi, wato Alhaji Abubakar Mai Dala. Dan har gidan nan ya zo ya iya sanar min da cewa shine sanadiyan mutuwar wansa da ɗan shi ƙwaya ɗaya da Allah ya bashi a duniya. To kin ga ya za a yi in ɗauki dukiyan bawan Allah nan in mallaka mishi?
Hajiya, yanzu kika gama faɗa fa shi ya kashe ɗan uwan shi. To wanda iya kashe ɗan uwan shi kina ganin ba zai iya miki illa ba?
Fauziya kenan. Duk wanda ya ci tuwo da miya ya sha. Don haka ina so ki kwantar da hankalinki, ki shiga sabgoginki kawai, ki bar ni da shi.
Na ji, ni dai tsoron shi nake ji. Ni kai ya zo ya maki illa ne. Ni ban da kowa a duniya, ke kaɗai kika rage mu. Ba na sai ya zo ya taɓa min lafiyanki.
Alhaji Badamasi tabbas abin tsoro ne ga idon wasu, amma ba ni ba, saboda ba ƙaramin mugu ba ne. Kin ma san wani abu? Ranan ya zo gidan nan yana son yi mun barazanar da cewa in har ban mallaka mishi wannan dukiyar yayan nashi ba, wai zai kai ni kotu. Na ce to, ni na fi son da ya kai ni kotu, domin idan ya kai ni kotu a nan ne zai tabbatar ma duniya da cewa tabbas shi ya kashe yayansa.
Hajiya, ni dai dan Allah in abin nan zai zo da matsala ki Tattara dukiyar nan ki bashi mu zauna lafiya. Ni ba na son tashin hankali.
Fauziya, ba na son ki damu. Ki bar ni da shi, kar ta san kar. Mu zuba da ni da shi. A gawa zai ci riba. Yawwa, ɗan yi dariya.
To ai kin ce kin zauna shiru, shi yasa na damu ne.
Ki ji komai wallahi. Abubuwan da nake ta nazari kenan a koda yaushe in na zauna in ce a ashe haka ɗan adam yake? Kar ki damu. Kar ki ji komai, Fauziya.
A'a, kai dai kana da damuwa wallahi, ba ni na ce maka ba. A'a, fom ɗin fa nake ta nema ban gani ba. In kai ko in baka yi aiki a kamfanin nan ba, wa zai yi? Da ka cika fom ɗin nan fa shikenan. Na gama duba ɗaki, babu inda ban duba ban gani ba. Na dawo falo ne yanzu ina gani. Kai kana da damuwa wallahi. A'a, ba haka nake maka ba. To ba gashi ina nema ba? Da na gani yanzu nan za ka gani zan kawo maka. Ni da nake da hajiya? A'a wallahi an wuce wajen. To bari in gani mana tukunna sai mu yi magana. To ban ajiye ba. Ina ji. Kai ka sani. Hello? Hello? Dama waya na ma ce ya ɗauke. Alhaji Abubakar Murtala. Ina san sunan nan? Alhaji Abubakar Murtala. Zumala. Kin san ina wayan Hajiya yake? Ta ce wayan ta ba shi da ta sa shi.
Gashi nan na saka.
Yawwa. Ga nan kuma da
An Fauziya, lafiya? Fauziya. Lafiya na ga kina yi, me ya faru?
Lafiya Fauziya.
Ki magana mana, Anti Fauziya, lafiya?
An Fauziya, lafiya?
Ki magana mana, Anti Fauziya, me ya faru?
Ya nake jin ihu? Menene?
Hajiya.
Ba mu san me ya same ta ba.
Wan ba ta wayan ki na ba ta. Ma na gan kawai ta fara ihu.
Kai ki taɓa ni.
Me ya same ta?
Ki taɓa ni.
Me ya same ta?
Fauziya, ban sani ba.
Fauziya.
Kai ki sake ki taɓa ni. Menene? Shiga uku na lalace.
Fauziya, me ya haɗin ki da wannan namba?
Me haɗina da lambar nan? Saurayina ne shi Sadam. Sadam saurayina ne, ke kuma ki gaya min me alaƙar ki da shi da kika sa mashi na love a wayanki.
Saddam, saurayinki? Fauziya, saurayinki ko saurayina?
Hajiya, saurayina ne Sadam.
Fauziya, ni za ki ciwo amana? Ki je kina bibiyan saurayina, Fauziya? Wa inna ilaihi raji'un. Fauziya, kin cuce ni.
Hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi. Sadam saurayina ne, Hajiya.
Fauziya, kin cuce ni. Inna lillahi wa inna. Fauziya, kin cuce ni. Fauziya, kin cuce ni.
Sa na kira ka. Ina son ne ka warware ƙullin da ke neman ya shiga tsakanina da ɗiyata Fauziya akan rashin sani.
Tabbas ba komai yake tsakanina da Fauziya ba illa soyayya. Dalilin haɗuwa da ita kuwa shine wata rana na je gidan ƙanin mahaifina Alhaji Badamasi neman taimakon ƙarin jari, ya hana min, ya min korar kare. Wannan abin ya dame ni har ya hana ni bacci. A dalilin haka ne da gari ya waye na fito neman mafita, na rasa inda zani, ban ma san a ina nake ba. Tafiya dai kawai nake yi ina tunani. Ban san lokacin da na shiga tsakiyar titi ba har Fauziya ta zo ta buge ni da mota. Kin ji dalilin haɗuwa da ita har soyayya ta shiga tsakaninmu.
Menene cikakken sunanka?
Asalin sunana Saddam. Saddam Abubakar Maidala.
Saddam Abubakar Maidala. Kana nufin Abubakar Maidala shine mahaifinka?
Tabbas shine mahaifina.
To amma menene dangantakarka da Alhaji Badamasi?
Alhaji Badamasi matsayin kawuna yake, ƙanin mahaifina ne.
To amma Abubakar Maidala ya rasu a sanadiyar hatsari inda ya rasa ransa da na matarsa da na ɗansu guda ɗaya. Kai ya aka yi ka rayu?
Haka ne, da gaske iyayena sun rasa rayukansu ta sanadiyar haɗarin mota. Amma a lokacin da abin ya faru, akwai waɗanda suka kawo mana ɗauki. Su ne waɗanda suka yi ƙoƙarin cire ni daga wannan motar ta samu haɗari, wanda a yanzu haka su.
Alhaji Abubakar Maidala ubangidana ne, abokin kasuwanci na ne. Sana'ar da nake yi shi ne mutumin da ya ɗora ni a kanta. Lokacin da zan fara wannan sana'a, sai da na sai da duk abin da na mallaka. Ya taimaka min safarar kaya, fitansu da shigowarsu cikin ƙasar nan. A lokacin da na aika da kaya, bayan kayana sun shigo containers guda biyu, sai aka kama. Na biɗe shi, ya ce ai gajen haƙurina ne saboda ya ce in jira su iso tare da nashi kayan, na ƙi jira. Ya ce amma kar in damu, in bari idan nashi kayan suka zo zai taimaka mu. Cikin ikon Allah, kayan shi suka iso containers guda shida. Sai ya kira ni, ya ce in ɗauki containers guda biyu in siyar, in riƙe riban, sannan in mayar mai da uwar kuɗi. A yayin da zai yi tafiya, sai ya ce min containers ɗin nan guda huɗu in raba ma customers ɗin shi, idan suka ba da kuɗin in karɓa in ajiye mishi har ya dawo, saboda akwai yarjejeniya tsakanina da shi. Yana respecting ɗina, ina respecting ɗin shi. Kawai sai na samu labarin cewa Alhaji Abubakar Maidala ya rasu. Na karɓi dukiyar shi duka na ajiye bisa amana. Na bi da su yadda ya kamata, da takaicin cewa ɗan nan nashi guda ɗaya inda yana raye shi zai mallaki wannan dukiya, wannan gida, motoci da duk wata dukiya Ta mahaifinka ne, Alhaji Abubakar Mai Dala. Shi ne muka samu saɓani da ƙanin shi Alhaji Badamasi. Saboda har gidan nan ya zo yana bibiyan mallaka mishi wannan dukiya. Na so in yi kuskure, sai Allah ya taimaka mun. Da kanshi ya zo gidan nan ya taɓa bani labarin cewa shi ya kashe mahaifinka, inda ya kwance birki ta yadda aka yi sanadiyar mahaifinka kenan. Sanadiyar da ya sa kenan na hana shi wannan dukiya. Kullum yana bibiya ta, har yana min barazana. Ni kuwa na gaya mishi tunda ya ce zai kai ni kotu, ya kai ni kotu. Idan ya kai ni kotu, a nan ne duniya za ta san cewa shi ya kashe mahaifinka. Shi yasa na kira manaja da ya tattaro duk abin da yake nan, duka documents da makullayen stores, ya kawo in mallaka maka abinka. Sannan mu kuma na kaɗai zan riƙe wannan gida da duk abin da ke cikin shi. Sadam naka ne, za mu fita mu bar maka. Dukiyarka ne da mahaifinka ya bar maka a hannuna.
A'a Hajiya, ba za a yi haka ba. Ai da ni da ‘yarki Fauziya da duk wannan dukiyar da ke ikirarin mallaki na ne, duka kina da iko da su. Ki zaman ki a nan. Kamar yadda kika ci gaba da juya dukiyar tun kafin na bayyana, haka ma yanzu ki ci gaba da yi.
Da Allah ina so yanzu da mun gama magana ka uzurta duk wasu takardu da ka sani da wasu makullayen duk wasu stores ka tattaro yanzu da Allah ka zo min da shi.
Hajiya, lafiya ne ko?
Kar ka samu damuwa.
To shi kenan. Ba damuwa.
Na gode, sai an jima.
Insha Allah sai an jima.
Sadam ya na kayan shirin ya lafiya?
Wallahi ba komai. Kawai na rasa da irin kalmar da zan yi amfani wajen gode miki ne. Fauziya, na gode sosai.
To me abin godiya?
Saboda kin sa ni farin cikin da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. Har na ji na ƙara son ki.
To ai ne kamata maka godiya. Da ka furta min mahaifiyata akan kana so na da aure baka ji daɗin da na ji ba. Dama ni ba ni da wani buri da ya wucin aure ka.
Ko? Yanzu dai ki ce ba ni ba maganar neman aiki ke.
A'a, ba wannan magana. Mai kamfani? Ga mai kamfani ya zo na batun neman aiki. Sai dai ka ba wasu aiki yanzu aiki.
Gaskiya. Amma abu ɗaya nake son ki gaya min ki ƙara sa ni farin ciki.
Me kenan?
Ki ƙara cewa kina son ni.
To ai ka san ina son ka. Ko in dai ƙara faɗa.
Na sani mene nake so.
Sadam, ina son ka, ina son ka, ina son ka, ina son ka. To.
Je.
Me haka?
Je.
See, you should be careful.
My friend, move. In kai wasa zan baza mamare.
Move. See, I'm not a common criminal.
Je.
Saddam, ni ka sa aka zo aka ma irin wannan kamu. Kamun barawo. Har cikin gidana.
Je. Move.
Move, my friend, move. Move. Move.
Jarabatar so, jarabatar so, soyayya, soyayya. Jarabatar so, soyayya, soyayya. Ita ba ta ganin girman iyaye, kunyar idan ta ta tsiyaye, in ka gane ta ba ta maye.